أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. آنك يا معين.
الفصل السابع.
Fasali na bakwai a cikin wannan babi na farko.
فيما أخبر الله تعالى به في كتابه العزيز.
A cikin wannan fasali zai yi bayani, ko shi wannan fasali zai yi bayanin akhbar Allah, cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bayar da labari, bihi, da shi, fi kitabihi azizi, a cikin littafin mabuwayi.
من عظيم قدره.
Na daga girman darajar Annabi alaihi salatu wassalam.
وشريف منزلته.
Wa sharifu manzilatihi, da kuma girman matsayinsa.
على أنبياء.
Alal anbiya'i, girmansa da darajarsa da ɗaukakarsa akan annabawa.
وعلوة رتبته عليه.
Da kuma fitar da rutubatihi, matsayinsa, alaihim, a gurin annabawan, ga matsayinsu ga matsayinsa a gurin Allah dukansu. Wannan fasali shi zai yi bayani a kai.
قال الله تعالى.
Kamar yadda mai littafi ya saba, yakan buɗe da ayar Alƙur'ani don tabarruki kafin ya kawo kuma hadisai. Sai ce Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa.
وإذا أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة.
Wa iz akhadha Allah, ka tuna lokacin da Allah ya riƙe al-mithaqa ko mithaqan nabiyina, alƙawarin annabawa, lamma ataitukum, ko lokacin da na ba su min kitabin, na ba su littafi, ai na ba su risala, na ba su annabci, na turo su, wa hikimatin, na ba su ilimi masu yawan gaske. To Allah ya riƙi mithaki kowane annabi da aka aiko, sai da aka yi alkawari da shi tun can fil azal cewa za a turo ka da risala, amma zan turo shugaban ku gabaki ɗaya. Idan ya zo, da a ce za ka zo a zamaninsa ko za ka riske shi, to za ka yi imani da shi, kuma za ka bi shi, kuma za ka taimake shi. Ka yarda da haka? Idan kowane annabi ya ce eh, ya yarda da haka. Ɗaya bayan ɗaya kowanne sai da aka yi misaƙi, ahadi kenan, alkawari yan amsa haka. Ko a nan aka tsaya, ai ka ga martaba ta fito. Lallai martaba ta shi ta fito a nan kenan ko? Yawwa, duk halitta Allah ba wanda ya kai annabawa, duk halitta Allah kuma babu wanda ya kai mursalai. Duk mursalai ɗin nan kuma akwai guda biyar, ba wanda ya kai su. Su kuma a biyar ɗin nan, to babu wanda ya kai shugabansu, shi Annabi alaihi salatu wassalam. To har su ɗin gaba ɗaya sai da suka yi wannan alkawari, har shi gaba ɗaya shugaban, wato kakan annabawan gabaki ɗaya, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, har da shi aka yi waɗannan da alƙawara.
إلى قوله من الشاهدين.
Eh, ka karanta ayar har zuwa nan ko? Eh, ka karanta.
قال القابسي.
Na malam Abul Hasan al-Qabisi yake faɗa.
استخط.
Istahassa Allah ta'ala Muhammadan.
صلى الله عليه وسلم.
Man Allah Maɗaukakin sarki ya keɓance Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da wata daraja maɗaukakiya, lam yu'tihi, da bai bayar da wannan daraja ba, gairahu, ga waninsa.
بفضل. أبانه به.
Wanda ya bayyana shi tare da shi, ya fitar da shi a fili. Menene wannan?
وهو ما ذكره
Fi hadhihi al-ayati, wannan ayar da muka karanta ita ta bayyana a fili daraja da girma na Annabi, cewa duk fiyayyen Fiyayyen mutane a al'ummar Allah baki ɗaya a halittarsa, to gaba ɗaya sai sun yi alkawarin biyayya ga Annabi alaihi salatu wassalam. Shi sa lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam aka ce ya ga wani yanki ko wata takarda ta Attaura a hannun Sayyidina Umar, shi ne tambaye shi menene wannan, sai ya gaya masa. Sai Annabi ke ce masa, wato kaman alamar akwai ya kamata a dogara da kawai Alkur'ani. Sai Annabi ke ce da shi, na rantse da Allah, da a ce Annabi Musa yana da rai yanzu haka, ba abin da zai tsira da shi a gurin Allah sai dai ya bi. Wannan aya kenan, saboda ai tuntuni ya ɗau alƙawari da ya ce zai haka. Na.
قال المفسرون.
Masu fassara Alƙur'ani sun ce,
أخذ الله الميثاق بالوحي.
Me ake nufi akhadha Allahu misaqa? Ko Allah ya riƙe alƙawari bil wahayi, da wahayi. Wato kowane annabi sai da aka yi masa wahayi, aka masa wannan alƙawarin ya yarda.
ولم يبعث نبيا إلا ذكره له
Muhammad ko?
محمدا.
Falam yab'as nabiyyan, Allah bai aiko kowane annabi ba illa zakara lahu, sai ya faɗa wa shi wannan annabi, sai ya faɗa masa Muhammadan, sai ya faɗa masa Annabi Muhammadu, wa na'atahu, sai ya gaya masa siffofinsa.
وأخذ عليهم ميثاقا.
Sannan kuma sai ya riƙe alƙawari da shi, to me wannan suna kuma me wannan siffofin shi zan turo ƙarshen zamani, to za ka bi shi, da za ka riske shi kai ka zuwa ƙarshen zamani, za ka bi shi ka riske shi? Ce eh, na da zan bi shi. Na.
إن أدركه ليؤمنن به.
Inda zai riske shi la yu'minanna bihi, to lallai zai yi imani da wata annabi.
وقيل أن يبينه لقومه.
Eh, wasu malaman kuma sun yi fassara cewa ai an yi bayyana hu da qaumihi, sai an riƙe alƙawari da kowane annabi cewa bayan kai ma ɗin ka yadda za ka yi imani da shi, to kuma za ka gaya wa al'ummar kama matsayin wannan annabin, kuma ka nemi lalle inda za su riske shi su same shi, to su ma su bayar da imani da shi.
ويأخذ
Mithaqahum, shi kuma annabin sai ya riƙe alkawari da al'ummarsa a madadin Allah. Shi zai yi alkawari tsakaninsa da Allah, su kuma mutanensa za su yi alkawari tsakaninsa da annabinsu cewa eh, lallai in sun riske annabi za su yi imani da shi.
أن يبينوه لمن بعده.
An yi bayyano za su alkawarin da za a yi tsakanin mutane da shi annabinsu shi ne kun yi alkawari kuma za ku gaya wa mutane ko da ba na nan, ga sunansa, ga siffofinsa, to wanda duk za su zo bayanmu ko bayana, to su sani su yi imani da shi. Kun yi alkawari za ku zama wakilai na gurin isar da siffofin shi wannan annabi da za a aiko, to sai sun yi wannan alkawarin.
وقوله ثم جاءكم.
Ko da faɗa Allah ne ce summa ja'akum rasulun ko.
الخطاب لأهل الكتاب المعاصرين.
To in an ce ja'akum ko ai wato lamiri ne na muhadabi wanda ake ya zo muku. Kaga ya zo muku, ai waɗanda ake magana da su kenan ko. To sai aka ce to da wata ake irabu? Sai aka ce Ahlul kitabi al-mu'asirina, na wannan zamanin Annabi, lokacin da suke Annabi yana nan, da su ake ko. Summa ja'akum rasulun ko. Na.
لمحمد صلى الله عليه وسلم.
Ko na zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, da su ake.
قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه.
Ali bin Abi Talib, Allah ya kare da a gare shi, shi ya faɗa.
لم يبعث الله من آدم ومن بعده إلا أخذ عليه العهد في محمد صلى الله عليه وسلم.
Allah maɗaukakin sarki Allah bai aiko wani annabi ba min Adama, tun daga kan Annabi Adamu, ko uban halitta baki ɗaya, tun daga kansa wa man ba'dahu, har zuwa bayan duk wanda ya zo bayansa, illa akhadha alaihi al'ada, sai Allah ya riƙe alkawari tsakaninsa da wannan annabin, fi Muhammadin, akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, la in bu'isa, da za a aiko shi, shi wannan annabin, kuma yana raye lokacin da za a aiko, bu'isa, idan aka aiko annabi, wa huwa, shi annabin, hayyun, yana da rai, nan nabi, to lallai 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 zai ba da imani.
لئن بعث وهو حي حي ليؤمنن به.
Ga lamu taukidi, ga nuna taukidi, da yau nan na bihi, ko tabbas sai ka yi imani da shi.
ولا ينصرنه.
Nahu, kuma tabbas sai ka shiga rundunarsa, ka taimake shi wurin yaɗa addini.
ويأخذن العهد بذلك على قومه.
Bizalika ala, kuma lallai ilalla sai ya ɗau alkawari, ba shi kadai ba, har da jama'ar da shi ma za a aiko shi ɗin za su taru gaba ɗaya su zo su taimaka wa annabi. Duk wannan ana faɗa ne na darajar annabi alaihi salatu wassalam. Duk wannan ana faɗa ne, dukkan mu nan ba wanda bai san darajojin annabawa baki ɗaya ba da muƙamansu. To idan an yi magana da su, an ɗauki alkawari, to kaga su suka fi kowa a halittar Allah waɗanda suke ɗan adam a gurin Allah Maɗaukakin sarki. To su ɗin gaba ɗaya su kuma ana nuna musu daraja annabi, ana nuna musu ta kanta annabtar tasu kamar an rataya ta da wannan sharaɗin ne. To kaga ai ba ƙaramin martaba ba ce kenan da ɗaukaka. Na
To, wa nahawuhu an Suddi
haka nan an rawaito kwatankwacin waɗannan fassarori da muka yi a daga gurin Malam Suddi da Ƙatadata.
wa Qatadata.
Da Ƙatadata an rawaito irin waɗannan fassarori da irin wannan fito da darajojin annabi da Allah da kansa yake yi.
To, fi ayin tadammanat fadlahu min ghairi wajhin wahid,
A cikin ayoyi masu yawan gaske tazammanat fadalahu, da ta ƙunshi falalar annabi alaihi salatu wassalam,
min ghairi wajhin wahidin.
wahidin, waɗanda suke ba ta fuska ƙwaya ɗaya, fuskoki da yawa da suke faɗa irin darajojin ma ai masu yawa ne. Shi yasa ayoyin su masu zama masu yawa, wannan ta faɗi irin waccan daraja, wannan ma ta zo ta ƙara faɗa irin waccan daraja, duk don a nuna mutane matsayinsa a gurin Allah Maɗaukakin sarki.
قال الله تعالى:
Kaɗan daga cikin waɗannan ayoyi da suka ƙunshi waɗannan darajoji na Allah shine faɗa Allah Maɗaukakin sarki: wa iz akhadna
وإذا أخذ إذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك من نوح.
mithaqahum. Na wa iz akhadna, ka tuna lokacin da muka riki alƙawari, mithaqahum, alƙawarinsu, minan nabiyina, alƙawarin annabawa, lokacin da muka yi alƙawari da su, ko wa minka, tun daga kanka, wa min nuhin, aka taho da har zuwa kan annabi Nuhu, farkon mursali annabi Nuhu, ko wa minka wa min nuhin, ko wa Ibrahima, ko aka taho gaba ɗaya aka shi ya ce al'ayata, ko ka karanta wannan ayar har zuwa ƙarshe.
منك. الآية. قال تعالى:
To a wani kuma wata ayar ma da take nuna darajar annabi, Allah ya ce:
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح إلى قوله.
ai mu ne muka yi maka wahayi, kuma wahayin da muka yi maka kamar yadda muka yi wa annabi Nuhu ne, ila qaulihi, ko shahidan, ko har zuwa ƙarshen aya.
إلى قوله شهيدا. وروي عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه
An rawaito daga Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi,
أنه قال في كلام بكى به النبي صلى الله عليه وسلم.
Annahu qala, shi sai na Umar ya faɗa fi kalamin a cikin wata magana baka bi Nabi sallallahu alaihi wasallam ko na.
فقال.
Na abin da ya faɗa da shi sai na Umar.
بأبي أنت وأمي
Ya Rasulullahi ko mahaifina da mahaifiyarka ya Rasulullahi su zama to fansa a gare ka.
لقد بلغ من فضيلتك
Laqad balaga min fadilatika inda Allah, lallai tabbas balaga ko min fadilat falalarka da ɗaukakarka da darajarka da muƙaminka hakika sun kai matuƙa inda Allah a wurin Allah madaukakin sarki.
أن بعثك آخر الأنبياء.
Ta yaya suka kai wannan? Sai na Umar ya ce an ba a saka, ai saboda Allah ya aiko ka akhiral anbiya, ka zamanto na ƙarshen zuwan annabawa. In ka zo an rufe, babu wani wanda za a sake aikowa da wannan muƙamin.
وذكرك في أولهم في أولهم.
Kuma abin mamaki sai ya ambace ka kuma a can a farkon annabawa ko shi ne inna auhayna ilaika kama auhayna a ce ila Nuhi. Nuhi shi ne farkon mursali, shi ne farkon mursali. Sai aka fara faɗa cewa mun maka wahayi, sannan mun yi wa annabi Nuhu wahayi. Na kaga amma kuma sai a aiken sai ya zama to na ƙarshe.
فقال.
Na faƙala sai na Umar dai ya ƙara kawo aya, ya ce wa idza akhadna min an-nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin. Kaga minka shi ya fara zuwa, sannan wa min Nuhin. To wannan ai ba ƙaramin daraja da farala ba ce ba.
الآية.
Har zuwa ƙarshen aya.
بأبي أنت وأمي يا رسول الله.
Haka nan ya sake wannan rantsuwa cewa mahaifina da mahaifiyata su zama to fansa a gare ka ya Rasulullahi.
لقد بلغ من فضيلتك
Hakika darajar ka ta ƙara ɗaukaka wurin Allah a gurin Ubangiji.
عنده.
A gurin Ubangiji.
أن أهل النار
Ga wata darajar nan da sai na Umar ke faɗa. Anna ahalan nari, za a waye gari a lahira yan wuta waɗanda suka shiga wuta, Allah ya mana tsari da yawa juna za su dinga buri, su dinga so an ya kuno a ɗa'uka. A lokacin nan za su yi ta burin ina ma mun ba annabi alaihi salatu wassalam, lokacin da kuma wannan bari amfani su ba. Kiyaye.
وهم بين أتباعك
Baina da baki ha yu'azzibuna ko alhali a lokacin nan suna ƙarƙashin wutar, yu'azzibuna, ana ta musu azaba, suna ta ihu suna cewa ina ma mun ba annabi Muhammadu. Ai kaga wannan ma wata daraja ke. Ma'anan mafhumin zance shi ne to wanda ya ba annabi ai shi kaga ba zai wannan ba ke daraja kenan.
ويقولون
Suna ta cewa suna cewa ya kai cansu.
يا ليتنا أطعنا الرسول.
Ya kai can su, ina ma dai mun ba Allah mun ba manzan nan mai tarin darajar gaske.
قال قتادة.
Wannan zancen sai na Umar waɗannan yana nuna farada da daraja isa min fadilatika ko darajar da kake da ita a wurin Allah ga ta iri iri. Na farko ga ta ɓangaren salihan bayan Allah, su waye? Su ne annaba, ƙololuwa ke, ga daraja ta a wurin su. Na biyu kuma ga shakiyan Allah waɗanda suka yi wa Allah tawaye, su ma kuma ga shi kana da wata daraja ce a wurin su, sai yanzu suka gane. Na qala Qatada ko Malam Qatada ya ce
قال قتادة. إن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Ai tabbas annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa.
كنت أول الأنبياء في الخلق.
Annabi ya ce ni ne farkon annabi a cikin halitta baki ɗaya.
وآخرهم في البعث.
Kuma ni za ka aiko a ƙarshe, ni ne farkon wanda aka fara ba annabta ko a hadisi kuma wa Adamu bai da dini ko na.
فلذلك وقع ذكره
To malam Qatada sai ya ce to dan haka ne fa wa zikiruhu muqaddama, shi isa kaga an ambace shi can a farko wa minka, daga gare ka, saboda shi ne farkon annabawan, ba Annabi Adamu ba, ba kuma annabi Nuhu shi a mursali ba.
مقدما. مقدما هنا.
Muqaddaman wanda aka gabatar da shi huna a nan a wannan ayar, wa iz akhadna minan nabiyyin mithaq wa minka, ya zo farko.
قبل قبل نوح وغيره.
Kafin a ambaci annabi Nuhu da sauran wanda suka biyo bayan annabi Nuhu alaihi salatu wassalam.
قال السمرقندي في هذا تفضيل
Malam Samarkandi yake cewa fi hadha tafdilu nabiyina.
نبينا صلى الله عليه وسلم
To a fa cikin wannan ayar da aka karanta, a cikin gabatar da sunan annabi a farko, yana fa daga cikin darajar annabin nan namu.
بتخصيصه بالذكر قبلهم،
An masa tahsisi, an keɓance shi bi zikir qablahu, da ambatansa kafin abu ambaci kowa.
وهو آخرهم بعثا.
Alhali kuma abun mamaki akhirin basa shine a ƙarshe aka aiko. Maimakon duk sai an gama jero a tsari tartibi. Ko yawwa jero su da tartibi. Wa min nuhin wa kaza wa kaza wa duk ayyo sai an zo ƙarshe sai a faɗe shi tun da ya ƙarshe. A'a, saboda martabarsa da ɗaukakarsa sai aka kawo shi, shi sa aka faɗe shi a farko, duk da a aike kuma sai zama to a ƙarshe aka aiko shi.
المعنى أخذ الله تعالى عليهم الميثاق.
Ma'anar wannan ayan ji malam Samar Kandi ya ce ma'ana akhadha Allah ta'ala alaihim al-mithaqa, Allah ya riƙe alƙawari ne daga waɗannan annabawan baki ɗayansu.
وإذ أخرجهم من زهر آدم
Iz akhrajahum, lokacin da ya fito da su min zahar Adam, ko ya fito da su daga tsatsan Annabi Adamu, kazzar ko kaman ƙwayar zarra.
كالذر. وقال تعالى: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض.
Sai Allah ya ce faddalna ba'dahum ala ba'd. Tilka rusulu, kaga waɗannan keɓantattun mutane waɗanda suke annabawa, faddalna ba'dahum, ai su a cikin su kansu annabawa, faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita wasu akan wasu. Akwai ulul azmi, ko su ne shugabannin gaba ɗaya, ko akwai su. Akwai kuma wanda kowa yana takama da annabi Yaquba, ko shi kuma annabi Yaquba ba kaga yana takama da mahaifinsa Ishaqa, shi kuma Ishaqa ba yana takama da Annabi Ibrahim. To haka faddalna ba'dahum ala ba'd.
الآية.
Ya zuwa ƙarshen aya.
قال أهل التفسير:
Malaman tafsiri suka ce
أراد بقوله
Allah yana nufin da ya ce ba'dahum darajatin, ai faddalna ba'dahum, ai mun ɗaukaka darajoji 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 tawa ta Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
ورفع بعضهم درجات. To Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Mun ɗaukaka daraja daraja kala kala ta annabi Muhammad akan waɗancan da muka ba su su ma darajojin su ma mun ba su, amma shi mun ƙara, mun kuma ƙara masa.
To لأنه بئس إلى الأحمر والأسود.
Ai saboda kuma ɗaya daga cikin darajar da aka ƙara masa don ka gane, an aiko shi zuwa ga larabawa da waɗanda ba larabawa ba. Ma'ana shi da aka tashi sai aka aiko shi a duniya gaba ɗaya. Duk wanda yake daga ranar da aka ce annabi ya zama mursali an turo shi, duk a inda yake a duniya shi ne annabinsa. Kuma ba abin da zai tsere da shi in dai ya ji labarinsa, in dai risalarsa ta je masa, to sai dai ya bi shi. Amma duk annabin da aka aiko kafin annabi, iya jama'arsa kawai, iya jama'arsa ake aiko shi. Lokacin da Allah ya tsere da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, aka dalmiyar da Fir'auna, lokacin da suka tsallake suka fita daga ruwa suka kama hanya, ai ya je wani gari, ya wuce ta wani ƙauye, aka samu masu ƙauyen suna nan suna ta bautar wuta, wasu suna bautar ɗan maraƙi, suna ta yi. Mutanen Annabi Musa suka ce da shi, Ya annabin Allah, mu ma da ka sama mana wani abu wanda za mu dinga wato bauta masa. Abin nan ko suratul an ka karanta, Annabi Musa ya ce a'a, ku ne har yanzu mutane ne masu taurin kai da ya ce waɗannan da kuke ganin su ɓatattu ne, su sun ɓata kaza kaza.
إيه.
To malaman tafsiri musamman manya manya sai suka ce, to me isa Annabi Musa ya ga ana shirka, ya ga ana bauta wanda ba Allah ba, amma kwata-kwata bai musu magana ba? Kawai da ya gaya mutane sau ne ya ce a wuce, kawai suka wuce. Sai aka ce ai shi ba a aiko su gurin waɗannan mutane ba, ba banu Isra'ila ba, shi ba gurin banu Isra'ila aka aiko shi. Saboda haka tun da ba gurin sa aka aiko shi ba, ba zai yi karambani ya shiga gonar da ba ta shi ba. Amma shi ko annabi da fari da baki da kowace kala ce ma, gaba ɗaya shi aka aiko shi. Shi ne ɗaya daga cikin darajar rafa ɗin ke.
To وأهلت له الغنائم.
Wa uhillat lahul ganaim, kuma ɗaya daga cikin darajar da aka ƙara masa sai aka halitta masa wato ganimar yaƙi. Duk gaba ɗaya annabawan da suka wuce kaf in an wajabta musu yin yaƙi, jihadi, amma in aka je aka kamo kayan da aka kamo da dabbobin da komai, tara su guri ɗaya za a yi a ajiye. Idan Allah ya karɓi yaƙin da aka yi, kawai sai a ga wuta ta sauko daga sama ta ƙone kayan gaba ɗaya. Amma shi in aka zo raba za gwargwadon kowa, gwargwadon haka za a bashi.
وظهرت على يديه المعجزات.
Kuma an ga mu'ujizozi da suka faru a wato ta hanyar hannayensa waɗanda suka faru ko ba irin na waɗancan da suka na wuce ba. Ai su ma hannunsu ai mu'ujizozin sun faru ko.
إيه.
Mun ga sannan sandar Annabi Musa ko duk abin da ya ce za ta yi, za ta yi, ta zama maciji, ta yi kaza, ta buɗe ruwa, ko ba haka ba, ta ciyar da dabbobi, duk sanda ce ko kaga shi ma yayi wannan. To amma wacce iri ce ta annabi alaihi salatu wassalam? Shi da wani nuna ya daga hannu kawai ya haka, ya ce da wata kai rabi ina, kai rabi ina, kowa kuma yana gani ba da fa'ida ba, kuma rabin yana, kuma rabin yana. Ce ga shi da kuka ce a yi ga kun gani ko eh mun gani, to dawo ka dawo shi ke. To ya aka yi kai, amma wannan ka gwada ce maimakon a ce mun ko. To haka al'amuran ake. In Allah bai shirya ba to shi kenan. Allah ya shirye mu.
وليس أحد من الأنبياء
To kaga wannan ta fito ta hannunsa kenan, mu'jiza ce ko. Walaysa ahadun min al
وليس أحد من الأنبياء أوتي فضيلة أو كرامة إلا وقد أوتي محمد صلى الله عليه وسلم مثلها.
fadilatan aw karamatan sallallahu. Kuma wata darajar da yake da ita, duk annabawan da suka wuce kafin su an kowa ya zo da mu'jizozinsa gwargwadon yanayin zamanin da ake ciki. Allah yana amfani da yanayin zamani in ya ko annabi zai ba shi mu'jiza, to abin da kuke ganin gagara gasa ne sai Allah ya ba wannan annabin ya gani dan ku yarda ku bi shi. To duk mu'jizozin da annabawa suka nuna wa mutanensu dan su yi imani, da ma wanda suka yi isani ma wata illa, to gaba ɗaya an tattare an ba wa annabi irinta, an ba wa annabi irinta har ma da ƙari.
قال بعضهم:
Sashen malamai suka ce
فمن فضله أن الله تعالى خاطب الأنبياء بأسمائهم.
yana daga cikin falalar wato annabi alaihi salatu wassalamu cewa Allah Maɗaukakin sarki khatabal anbiya ya yi zance da annabawa bi asma'ihim da sunayensu a fili, amma wa khatabahu, amma ya yi zance da annabi da annabciwar risalati
خاطبه بالنبوة والرسالة في كتابه،
a cikin littafinsa mai tsarki.
فقال: يا أيها النبي،
Sai ce ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan annabi mai tarin albarka, ayyuwar rasulu, ya kai wannan manzo mai wanda aka aiko mai albarka.
ويا أيها الرسول.
Haka ya ringa kiransa. Mun yi bayani ina jin ko shekaran jiya ne akan waɗannan abubuwa.
وحكى السمرقندي عن الكلبي
Eh, haka nan eh, Samarkandi ya hakaito daga malam Kalbi a cikin
في قوله وإن من شيعته لإبراهيم.
la Ibrahim ko wa inna min shi'atihi, yana daga cikin jama'arsa da Ibrahim ko Ko shi din yana daga cikin wato tawagar kakansa Annabi Ibrahim.
إيه. أن الهاء عائدة على محمد صلى الله عليه وسلم.
To idan ka ce shi ne a cikin tawagarsa ko ai kaga shi ya zamanto matabu'in ba tabi'in ba ke. Eh, ma'ana yana cikin tawagar wane, to ai wane din ya zama shi ne ogansa ke, shi ne shugabansa kenan ko?
To.
Eh, to amma za mu ji mai malam Kalbi ya ce.
To.
Eh.
أن الهاء
To ita wannan haɗi ɗin shi atihi lamiri kenan, wai wa take komawa?
To. عائدة على محمد صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallama, eh, tana komawa ga kan annabi ne alaihi salatu wassalam.
To, ai inna min shi'ati Muhammadin
Ai yana daga cikin jama'ar annabi Muhammadu Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
li Ibrahima.
Annabi Ibrahim ne shine a cikin
Ai ala dinihi
ai to yana kan addinin da annabi ya zo ko?
wa minhajihi.
Da tafarkinsa ne.
To.
Shi haka ya fassara shi cewa haka. Kuma wannan duk ana yi ne musamman saboda masu taurin kai, musamman saboda Yahudawa. Ba burinsu ba abin da suke ƙauna a duniya irin ka danganta su da Annabi Ibrahim.
To.
Ka nuna su jikokin Annabi Ishaqa ne.
Eh. To.
Su suke to shi kansa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam din yana cikin mai biyayya ga annabi, yana bin dininsa, tauhidinsa, duk iri ɗaya ne.
Eh. To.
Inda gaske kuke yi sai ku dawo bayan shi ma ku bi shi kenan.
Wa ajazahu al-Farra'u.
Malam Farra'u ya jaza wannan fassarar, ya ce daidai take.
To, wa hakahu anhu Makkiyu.
Makiyu ne shi ne ya hakaito zancen Farra'u da aka gaya masa, ya ce wannan zancen haka yake.
To. To, wakila muradu annuhu alayhi salam.
Almuradu a wata fassara kuma shi ita wannan ha'i din ko min shi'ati hi din aka ce ana nufin annabi Nuhu alaihi salam.
Eh. To, الفصل الثامن
To fasali kuma na takwas.
في إعلام الله تعالى خلقه بصلاته عليه.
Fi ilanin lahi ta'ala a cikin dai sanarwar da Allah ya dinga yi ko kulukahu na ɗabi'un annabi bi salatihi alaihi da yi masa salati ko
إيه. بصلاته وولايته له
da kuma jibanta al'amuransa
ورفعه العذاب بسببه.
da kuma cewa Allah yana ɗauke azaba saboda annabi alaihi salatu wassalam. Duk zai yi bayani dalilin sama sai a ɗauke azaba, an fasa ba za a yi ba. Wani an yi laifin ne fa, in ka an ce azaba to an saba wa Allah ne.
قال الله. إيه.
Dan Allah shi ba ya yin azaba sai an saba masa, ba ya zalunci. Don an yi zalunci dalilin annabi sai sa a fasa azaba. Shi ne wa rafa ila azabi bi sababi, a ɗauke yin azaba saboda shi, ko kuma yadda aka yi al'ummomi da suka wuce ko da sun yi kai in tabbas kai annabi ne, Annabi Salihu ai mutanen sa aka suka ce eh, to ka turo mana azaba da za yi yanzu yanzu.
إيه.
Maimakon su ce Allah kai mana kaza saboda, maimakon su ce Allah in dai da gaske yake to Allah ka shirye mu, sai suka ce Allah in dai kai ka aiko shi da gaske to azabar ta zo mana. Sai ko azabar ta zo ko da sun yi sai a yi musu. Duk ta wani kan Fir'auna sai gashi ya dawo yana sallama. To amma saboda annabi alaihi salatu wassalam duk abin da waɗancan suka yi na laifuka idan al'ummarsa sun yi su ba za a ce a yi azabar nan take ba, za a ɗauke. In dai kana cikin su eh, to ba za a yi azaba ba. Shi ne wa rafe da azabi aka yi faɗa aya.
قال الله تعالى
Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم.
Ai wa ma kana Allah ba abu ne wanda zai yiwu ba. Allah Ubangiji zai azimu ya yi wa al'ummar annabi azaba alhali wa an tafihim kai kana ciki.
Wasu malaman fassara suka ce abin da ake nufi, duk abin da wato mushrikan Qurayshawa suka dinga yi wa annabi, sun ma sun dinga cewa azabar ta zo mana, yaushe ka ce ne kaza, wannan istihza'i da sauransu. Sai Allah ya ba su ansa, ya ce to ai ni yana cikin Maka, ba inda za yi muku azaba, kuna cin dai albarkacin sa ne, amma ku bari ya fita ku gani yadda za a yi. Shi ne ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim. Matuƙar annabi yana cikin Maka, to ku ahlul Maka duk abin da kuke yi nan na shikiyanci za a saurara muku, amma ranar fa da ya fita to jikin ku zai gaya muku.
أي ما كنت بمكة.
Gashi nan ma ya faɗa, ya ce matuƙar kana cikin Maka to ba za a yi musu azaba ba.
فلما خرج النبي صلى الله عليه وسلم من مكة.
Amma lokacin da annabi ya yi hijira ya fita daga Maka,
وبقي فيها من بقي من المؤمنين.
da ya fita ya tafi Madina ya hijira, to kaga ai za a saurari azaba ko? Sai Allah ya ce a'a, za ku sake cin wani albarka, shine ai da sauran mutanensa. Eh, akwai mu'minai wanda suka rage musu fita ba. Eh, muna nan tare da ku. Duk ranar da su suka fita aka bar ku ku kadai ko iko, to shi kenan. Eh, azabar za ta zo. Shine wa baqiya biya man baqiya minal mu'minina. Ragowar musulmi da suka rage musu hijira ba suna nan, alfarma tana nan ba a ɗauke ta ba.
نزل وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Wahum yastaghfiruna. Ai Allah ba zai taɓa musu azaba ba alhali akwai ragowar muminai a cikin Maka, wahum yastaghfiruna, kuma su suna yin istighfari. Eh, tunda akwai ragowar mabiya annabi a cikin Maka, a koma dai wani gari ne, a koma ina ne, matuƙar akwai ragowar bayan Allah musulmi suna istighfari, to Allah ba zai saukar da azaba nan take ba. Ana yin laifi a saukar da azaba kamar yadda aka yi waɗancan ba. Eh, kaga alfarma biyu ke. Alfarma annabi yana nan ba za a yi ba. To baya nan akwai ragowar musulmi kuma suna yin istighfari, to su ma ba za a yi wannan azabar ba.
وهذا مثل قوله.
Wannan yana daga cikin misalin faɗar Allah Maɗaukakin sarki da ya ce, lau tazayyalu la azabna, da a ce wato ragowar musulman nan za su fita su bar ku ku kaɗai mushrikan nan, ko la azabna, to wallahi tabbas da su ko sai mun muku azabar kun gani.
لو تزينوا عذبنا. عذبنا. الآية.
Har zuwa ƙarshen aya.
وقوله تعالى.
Da faɗa Allah ne ya sake faɗa.
ولو
Walau la rijalun mu'minuna, kaga ma can ya fito fili kenan ko?
ولولا رجال.
Eh, walau la rijalun mu'minuna ko?
الآية.
Eh, da ba dan akwai ragowar mu'minai ba da suka rage a cikin abin nan ko, kada ku je ku faɗa musu a zamanto ko ma'arratun ta same ku. Ya ce to da ba dan wannan ba, da an samu azabar kenan.
To falamma hajar al-mu'minuna nazalat.
To ranar da aka waye gari kuma annabi daman ya riga ya yi hijira, sai aka samu ragowar muminai da suka rage a Maka, su ma ba sa nan, sun yi hijira.
To.
Me ya faru?
To wa ma lahum alla yu'azzibahum wallahu.
Sai nazalat, tana fita sai Allah ya zubo ya saukar da aya, ya ce ko
Eh, qala alla yu'azzibahum.
wa ma lahum alla yu'azibuhum Allah. To yanzu kuma me zai hana muku azaba? Yanzu ba za a yi muku azaba tun da dai alƙawari na in annabi na cikin ku ba zan yi ba, idan mabiyansa suna ciki suna istighfari ba zan yi ba.
To.
To yanzu tun da babu waɗannan, ba abin da zai hana azaba ba ta same ku.
Eh. Wa hadha min abyan man yuzhiru makanatahu sallallahu alaihi wasallama.
Ma ya zuhiru maka wannan fa, wannan abin da ake faɗa yana ya fi komai fito da darajar annabi, ya fi fito komai da darajar annabi cewa an fasa yin azaba saboda yana duk da shishigi da shirka da ake yi. Allah ya ce ya fasa yin yana nan, ya fasa ma albarkacin al'ummar sama suna istighfari ba za a yi musu ba.
Wajir'atuhu al'azaba an ahli Makkata bisababi kaunihi.
Na wajen ra'ata ko al'azaba an ahli Makkata ko yawwa da sau sababi kauni ko da ije azabar da aka yi wasu mutanen Maka bi Sababu kaunihi, saboda kasancewa annabi alaihi salatu wasalam yana cikin Maka.
Eh, bisababi kaunihi. To. ثم كون أصحابه بعده
Kuma daga baya bayan ya hijira sai kuma kasancewar ragowar sahabansa su ma suna cikin Maka, su ma sai aka ɗaga wa waɗannan kafiran aka janye azabar ba a yi ba.
بين أذكرهم.
Eh, suna tsakanin kafiran.
فلما أخلت مكة منهم
Yayin da Maka halat ko kawo kwantu minhum daga cikin waɗannan bayan Allah mumunai da suka rage suna istighfari, ma'ana da aka waye gari babu su, duk sun yi hijira.
عذبهم الله.
Azabahumullahu, shikenan sai ga azabar fa ta same su.
بتسليط المؤمنين عليهم
Ta ina azabar ta zo? Sai Allah ya sallanta ta muminai alaihim a kansu.
وغلبة إياهم
Iyahum, sai ga su sun zo, muminan da ake ganin su ana ganin su haka marasa ƙarfi marasa, sai gashi sun zo sun ci nasara a kansu.
وحكم فيهم سيوفهم.
Kuma suka hukuntar da wato takuburansu a kansu, wanda duk ya isa da yake ci azabar ta zo, to ga ta ta zo an ba mu a hannun. In ka isa ka fito daga gidanka, ba dan annabi ma ya ce wanda ya shiga gidansa ya tsira ba, wanda ya je Ka'aba ya tsira, wanda ya je gidan Abu Sufyan ya tsira ba, da ko gidanka ka shiga wannan azaba sai ta biyo ka ta same ka. Duk sharafin balarabe da jin kansa, sai gashi a sannan kowa ya riga ya yanke ƙauna, ya san a wannan ranar mutuwa zai, saboda irin izaya da ya nuna wa annabi da mabiyansa. Ya tabbatar ranar nan ramuwa za a indi har za a bi irin tsari na rayuwar jahiliya.
وأورثهم أرضهم وديارهم
Wa aurasahum ardahum, kuma Allah ya ƙwace duk dukiyoyinsu da ƙasashensu da gidajensu da gonakinsu. Wa aurasahum, ya gadar wa waɗannan muminai ɗin, wa diyarahum, da gidajensu, wa amwalahum ko da gida da dukiyoyinsu ma, duk dabbobinsu da abinsu duk sun zama ganima.
وأموالهم. وفي الآية أيضا تأويل آخر.
A wannan ayati, a cikin wannan aya dai da muka karanta, wa ma lahum an la yu'azibuhum Allah, ya ce tawilun akhar, akwai wasu fassarori ma daban, malam ya kawo kaɗan ne wannan da muka faɗa.
حدثنا قاضي شهيد أبو علي رحمه الله بقراءتي عليه
Alƙadi Shahidu Abu Ali rahimahullahu ya zantar da mu bi qira'ati alaihi, da karatun da ne a gurinsa, shi abun malam Iyadu kenan.
قال حدثنا
Qala haddathana Abu al-Fadl ko Ibn Khairuna wa Abu al-Husaini as-Sayrafi.
يا أبو الفضل ابن خيرونة سيرفي قال حدثنا أبو يعلى بن زوج زوج قرات
Qala, su waɗannan guda biyu sun ce haddathana Abu Ya'la bin Zawjin al-Qurati ko حدثنا أبو علي السنجي حدثنا بن محبوب المروزي.
أبو علي السنجي حدثنا محمد بن أبو مرزوي حدثنا أبو عيسى الحافظ حدثنا سفيان بن وكيع حدثنا ابن نمير عن إسماعيل بن إبراهيم ابن مهاجر عن عباد بن يوسف عن أبي بردة بن أبي موسى عن أبيه قال
نعم. أبو عيسى الحافظ. بن وكيع. نعم. ابن نمير عن إسماعيل. نعم. ابن مهاجر. نعم. بن يوسف. نعم. بردة. نعم. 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 To an karɓo daga Burdata, shi Burdata tabi'i ne, babansa sahabi ne, saboda haka shi kuma babansa ne ya gaya masa a matsayinsa na sahabi.
تو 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 تو
Kala, baban nasa ya ce, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce
تو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنزل الله على
alayya anzalallahu alayya amanaini li ummati.
أمانين علي أمانين أمتي.
Allah Maɗaukakin sarki ya saukan man amanaini, amanoni guda biyu, da ummati, ga al'ummata.
To
Ya bani amana ta al'ummata har guda biyu.
to
Wacce ce? Shi ne za a faɗa.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم.
Kuma kana lahu ya azibahum, amana ta farko shine Allah ya yi alkawari ba zai musu azaba ba wa an tabi matuƙar annabi na cikin su. Amana ta farko kenan.
To
Ra'ufur rahim bil mu'minina ra'ufur rahim.
to to
To amma su kafiran kenan ko tun da gashi sun cancanci a yi musu azaba, Amma sun ci albarkacinsa. Na.
وما كان الله يعذبهم وهم يستغفرون.
Wahum yastaghfiruna, ga amana ta biyin da ciko kenan. Kuma matuƙar akwai ragowar muminai a cikin Maka kuma suna istighfari, su ma dai har yanzu Allah ba zai halakar da su ba, ba zai musu azaba ba. Kaga amana guda biyu: amana annabi yana nan, in ko baya nan, in akwai ragowar sahabbansa suna nan suna cin albarkacin waɗannan.
To. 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 فإذا مضيت تركت الاستغفار.
Eh, manzo Allah ya ce idan kuma na fita daga Maka na taraktu ko fa idza maraitu, in na bar Maka na shuɗe ko na fita, taraktu fi kumul istighfara, na bar muku istighfari, sai ku ta yi ko.
To, تركت فيكم الاستغفار. To.
Wannan kamar ana gaya mana ke mu ma yanzu kenan ko in muna so ka ai mana azaba, ka a dinga jarrabin mu, sai mu dage da istighfari kenan ko.
ونحو To. To.
Amin amin.
ونحو منه قوله تعالى:
Haka nan ma misalin wannan abin da muka faɗa ya zo a cikin faɗa Allah maɗaukakin sarki.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Kaga lil na aka ce, ba ce lil mu'minina ba ko?
To.
Eh, ba mu aiko ka ba sai dan ka zamanto rahama ga dukkan alam. To kaga ai su waɗannan mushrikan Quraisha, amma da mushrikan wannan zamanin da suke abin da suka ga dama, har yanzu suna cikin ƙarƙashin wannan daraja.
To.
Har yanzu a duniya ai gashi na ana ta istighfar ko yawwa.
To.
To suna cin albarkaci ne da suke ga har yanzu ba a yi ba abin da aka yi musu, a suna ƙara yin shakiyanci iri-iri, suna cewa suna da yancin su yi magana, suna da yancin su rubuta abin da suke so, kuma babu wanda ya isa ya zo ya ce a ƙasar su, ba wanda ya isa ya zo a ƙasar su ya ce ga yadda za su yi. Su da suke da ƙasar su haka za su yi. Haka aka prime minister ɗin New Zealand ya faɗa kwanan nan, ba wani da yawa ba. Ya kawai ce shi kurkur ma ya faɗa, ya ce musulmi su daina wani musu shishigi a cikin ƙasa, ba ƙasar su ba ce ba, ba wanda ya isa ya ce ga yadda za su yi, ba wanda ya isa ya canja musu tsari, ko wanda ya isa ya hana su su faɗi abin da yake ƴancin su ne. Ya faɗa wannan, ina ganin ba a kota biyu ba yake faɗa wannan. Eh, to duka wannan suna shiga ƙarƙashin albarkacin muminai da suke yin istighfari. Amma lokaci yana zuwa ko Allah ya ce fasa tubsiru wa yusiruna, ko akwai ranar ƙin dillanci, sai mutum ya zama mutuwa zai gani, ba sai an je lahira ba.
Allah kiyaye.
Amin amin, Allah kiyaye mu.
قال صلى الله عليه وسلم:
Amma za Allah sallallahu alaihi ya ce:
أنا أمان لأصحابي.
ni ina zamantowa garkuwa ne ga sahabbaina.
قيل من البدع.
Eh, min bidai, malamai da suke fasara me ake nufi, sai aka ce ai manzon Allah ya zama to garkuwa ne ga sahabbansa, ba za su taɓa yin bid'a ba, ba za su taɓa yin abin da ya saba annabi ba, shi ake nufi, fasarar malamai ce.
To. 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 وقيل من الاختلاف والفتن.
Wasu malaman kuma suka ce min al-ikhtilafi, kuma wasu malaman suka ce ai ba za a samu saɓani da zai kawo wato rigima wal fitan da fitina a tsakaninsu ba, a fasarar wasu.
والفتن. To. To. قال بعضهم:
Wasu malaman suka ce
الرسول صلى الله عليه وسلم هو الأمان
al'azamu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shine fa cikakken amana, babbar amana ga baki ɗaya ɗungurungun ma'asha, matuƙar yana raye to shi ne ɗungurungun ma.
To ما عاش. To. وما دامت سنته باقية.
To idan baya nan fa, sai malaman suka ce ai sunnarsa tana nan, kamar shi ɗin ne yake nan.
To. وهو باق.
Eh, in dai tana nan ana bin baƙiyatun, kuma an yarda ita ɗin ce kuma za a bi ta, wa huwa baƙin, kamar yana nan ne.
To. To. فإذا أميتت سنته.
Amma in aka kashe sunnoninsa, aka ɓata su, ba a yi,
To فانتظروا البلاء والفتنة.
fattazarar bala'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ko ya ce to fattazarar, ku saurari bala'i ko Da fitinoni ko a saurara shi.
بلاء والفتنة.
Ai hadisi annabi ya faɗa ko ya shiga ɗakin ɗaya daga cikin iyalinsa ko yake cewa wailul lil arabi ko wailul lil arabi, yana faɗa masa, yana cewa ai ga fitina nan da bala'i sun doso. Take tambayarsa, Cewa za ta gama kowa a cikin akwai salihai da kaza da ko annabi ya ce ai kowa in aka yi bala'i ta zo za ta gama kowa da kowa ne. Yadda ka san wato carbi ya tsinke dar yana towa, ya ce haka bala'i zai zo, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan, haka zai zo. In ya so in ya shafi kowa, to a ranar lahira kowa sai a tashe shi a bisa aƙidarsa da millar da yake a kai. Amma babu zancen salihi, babu zancen wanda ba salihi ba, saboda an gurɓata al'amarin, an gurɓata. Shi yasa ya ce a saurari bala'i da fitina. Yanzu musamman duk duniya ma babu inda babu wannan bala'i yanzu, babu ko a ina, gashi nan iri iri da wanda ba a sani ba. In an gama corona sai a dawo a ce ga wata kaza ta zo, kafin corona an ce kaza, an ce kaza, ko ba an gaba. Duk babu abin da ba a faɗa ba. To inda Allah ya sa mutane suna da hankali, sai a gane cewa to me mafita? Mafita shi ne kawai annabi. Tunda ya riga ya gaya mana, yana daga cikin mu'ujizozinsa cewa waɗannan bala'in ne waɗanda ba ku san su ba a aslafu ɗin ku ba, waɗanda suka wuce ba ku taɓa sanin waɗannan ba, waɗannan cututtuka da ake fama da shi ba, ba su san su ba. To yanzu za ku samu in dai har aka ci gaba da wato saɓa wa Allah, to za a ga wani. To tun yanzu ana gani, to da ba sai a koma ba a yadda a gyara, a ɗan gyara yadda za a gyara. Da yake dole ne wato shi gyara, in an ce gyara za a yi, to dole sai dai hukuma ce take gyara. Ita ce da take da ƙarfin da za ta tilasta a yi. In ba ita ba sai dai kai wa'azi. In an ga dama a ɗauka, in ga dama ba za a ɗauka. Amma hukuma dole ne in ta ce dole, dole ne. In ta ce ran Asabar ranar ɗa'a kan kowa ya fito, ba wanda zai fito. Wannan ai alama ce. To shi ke gashi nan dai ana gani ko? Allah ya kiyaye.
وقال الله تعالى:
Allah maɗaukakin sarki ya ce,
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
Tabbas ai Allah Maɗaukakin sarki yana yin salati ga annabi, kuma mala'ikunsa masu ma suna yin salati ga annabi.
الآية.
Al'ayata har zuwa ƙarshen aya.
أبان الله تعالى فضل نبيه صلى الله عليه وسلم بصلاته عليه.
A cikin wannan ayar Allah abana ya bayyana ɓaro-ɓaro fadala nabihi, falalar annabinsa sallallahu alaihi wasallama ko bi salatihi, da yi masa salati alaihi a kansa.
ثم بصلاة ملائكته.
Sannan wata darajar ta biyu sai kuma ya ce mala'iku ma su ma su yi masa salati.
فأمر عباده بالصلاة والتسليم عليه.
Kuma na uku ya ce dukkanin ibada bayansa su ma su yi masa bis salati, su yi masa salati wata salimu da sallama alai a kansa ko?
وقد حكى أبو بكر بن فوركي
Abubakar bin Furikin ya hakaito
أن بعض علماء
anna ba'dal ulama'i, wasu daga cikin malamai sun yi tawilin faɗar sallallahu alaihi wasallama da ya ce
تأول قوله صلى الله عليه وسلم وجعلت قرة عيني في الصلاة.
qurratu aini fi salati. Me ake nufi da wannan hadisi? An sanya wato sanyin idanuwa na a cikin sallah.
على على هذا،
Yawwa, me ake nufi ala haza, a bisa me ake nufi da wannan fi salati din?
أي في صلاة الله تعالى علي.
Sai suka ce abin da ake nufi, an sanya wato sanyin idanuwa na, wato nutsuwa ta da jin daɗi na a cikin sallah. Da suka ce a cikin salatin da Allah yake masa ne. Saboda salatin da Allah yake masa shine yake samun wannan cikakkiyar wato sanyin zuciya da jin daɗi.
وملائكته.
Haka nan kuma da mala'ikunsa da suka ce ana suna masa salati.
وأمره الأمة ذلك
Wa amrihil ummata, da kuma umarnin da yawa al'umma da haka dan su ma su salatin har zuwa tashin alkiyama.
إلى يوم القيامة. والصلاة من الملائكة
Me kaga shi salatin da aka ce mala'iku suna yi wa annabi da kuma mu al'umma samuwa da muke masa salati, ai addu'a muke masa.
ومنا له دعاء. ومن الله عز وجل
Amma salatin da Allah Maɗaukakin sarki yake masa, ita kuma rahama yake ƙara masa.
رحمة. وقيل يصلون يواري
A wata fassara aka ce ma'ana yusalluna ai suna ta yi wa annabi yubarikuna, suna ta yi masa albarka, suna yi masa addu'a da albarka.
وقد فرق النبي صلى الله عليه وسلم حين علم الصلاة عليه.
Eh, amma fa masu cewa yubarikuna ɗin nan ai sun manta ne cewa annabi alaihi salatu wasallam ya bambance tsakanin sallah, as-salati da albarka. Ne ya nuna suna da bambanci, saboda haka ba za a fassara as-salati ba da albarkatu ba. Eh, a gurin malam ya ce annabi da kansa ya sanar da lokacin da aka tambaye shi, eh, mun san salati, ya zami maka salami da sai to ya je ya faɗi yadda za a yi. Shi ne wanda suka ce.
بين لفظ الصلاة والبركة.
Tsakanin lafazin salati da lafazin albarakatu.
وسنة
Wasa da zakuru hukumar salati alaihi.
صلاة عليه.
Eh, mana sai tsaya a nan, bai mana to cikakken bayani ba, amma sai ce amma ni haƙuri, zai faɗi hukuncin yi wa annabi salati nan gaba.
To وذكر بعض المتكلمين في تفسير حروف قا أي ساد.
Sai yawa sai istidrak wadda kara ba'arul mutakallimin, sai kuma ya komo ya ce to wasu daga cikin masu falasifa,
To. Eh.
wato mutakallimina, waɗanda su masu ilimin wato mantiki, philosophy da sauransu ko, su kuma sun faɗa cewa fi tafsirin hurufi, da suka tashi sai suka yi fassara waɗannan hurufai na ka, ha, ya, ayin, sa, ne ya fassara su.
To. Eh. Ya ayin sadin. To.
To su mutakallimuna, su kaga su waɗannan mutakallimuna su wa mutane ne masu ƙwaƙwalwa, amma kuma su suna amfani da hankalinsu ne.
Eh.
Su suna amfani da hankalinsu galibi ma suna nuna duk abin da ya zo ya saba hankali a watsar da shi, mai saɓanin sauran malaman addini baki ɗaya.
To.
Eh, to shi ne suka ce suka yi fassara ga wannan ka, ha, ya, ayin, sa, suka ce annal kafa, shi wannan kafi ɗin na farko ka.
To. Annal kafa. Eh. Eh. Min kafin ay kifayatin lahi nabi sallallahu.
Fassarar ka suka ce kifayatul lahi nabi, tsaya wanda Allah ya yi wa annabinsa.
To.
Eh, Allah ya tsaya masa a komai da komai.
To. To. Qala ta'ala.
Ga hujjar sina.
To. Alaysa Allahu bikafin abdahu.
Alaysa Allahu bikafin abdahu. Ai Allah madaukakin sarki ai shine cikakken mai hifzi, mai kare annabinsa.
Eh.
Kafin ka dama kuma ai alkafu ake cewa ko, eh, al'alifu, albawu, alkafu.
Eh. Eh. Eh.
Da suka ce wannan shine hujjar su.
To.
Eh, ka tana nufin kifayatul lahi na nabi.
To.
To haka wal ha ka ha sai suka ce hidayatu lahu, shiryar da Allah ya bayar da ita a hannun annabi shi ne wannan halin aka dunkule ta a cikin wannan harafin kawai.
To wal ha'a hidayatuhu lahu. Qala.
Me ya hujjar ku? Sai suka ce wa ya hadiyaka siratan mustaqima, ya hadiyaka hidaya kenan.
Wa yahdiyaka siratan mustaqima.
Ina ba ta ana mun na
Wal ya'a.
ka, ha, ya, to ya din fa.
To ta'yiduhu.
Wato ba da taimako na Allah ga annabi ita ce wannan yaɗin take representing ɗin wannan fasara.
To qala.
Sai a ina ne hujjar ku? Suka ce ya Allah ya ce wa ayyadaka bi nasari, shi ya karfafe ka ya baka ƙwarin gwiwa da nasararsa ko.
Wa ayyadaka bi nasrihi. To wal aina ismatuhu lahu.
Ai ka, ha, ya, ain, ainin fa sai suka ce ismatu, isma da Allah ya bashi kariya.
To aina ismatuhu. Qala.
Me hujjar ku?
Wallahu ya'simuka minan nas.
Ce wallahi ya samu kan minan nasi. Malamai da fa sosai da ke gani su kawai dan dai Allah ya sa wani lokaci suna zamewa ne su mutakallimi ne, eh, suna zamewa ne saboda suna dogara da hankali ƙwarai da gaske.
Eh. Eh.
Eh, an buga da su da ash'ariya, an buga da su sosai da gaske.
To.
In mutum yana karanta tarihin wato alfirqul islamiyya zai ga yadda ake bugawa da su matuƙar gaske.
Eh.
Hafizan hadisai ne, hafizan alqur'ani. Za ka ji an ce alhafizu Kamar yadda muka yi bayanin hafizu, ba irin namu ba. Tun daga malaminsa sai dinga gaya masa, malamina ne ya gaya mu, shi kuma malaminsa ya gaya masa, shi kuma kaza kaza kaza, a je kan tabi, a je kan sahabi. Haka suke haddacewa, da ka ake haddacewa hadisai da larabci da komai. Amma innaka la tahdi man ahbabta walakin akwai ilimi. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu istiqama.
Amin.
In da bai ba ka ba, duk abin da za a yi din kullum a daidai ka kake gani, kullum a daidai ka.
To.
Ahli sunna sai su taru kusan mutum 10 masu cikakken ilimi, amma wallahi sai su kasa kada mutum ɗaya na wannan alzari a gaban halifa. Duk inda za su kurɗa zai kurɗa ya warware su, in dai larabci ne, in dai menene. To shi yar hannun Allah take, sai wanda ya ga dama ya ba. Allah ya ba mu.
Amin.
Na
Wasada.
Sati ɗin ita kuma ba me suka fassara?
Salatuhu alaihi.
Suka ce salatin da Allah yake masa ne.
To, qala inna Allaha malaikatahu ala.
Sai suka ce me hujja? Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Kaga akwai wanda zai ja a wannan?
Babu, babu.
In za ka ja, sai dai kai ma ka kawo ayar Qur'ani da ta rushe waɗannan ayoyin da suka faɗa. To ilimin kenan, ba faɗa ba ja, me ya hujjar ka, me ya hujjar ka, haka suke yi su. Tun zai zo kwankwasa gida, kwankwasa a ce wane ne, ya ce wane ne al-mu'tazili. Dan ka sani ma an ka fito da wanda za ka yi, kuma an zo shi dama an sani ya zo mujadala ne. Na ji ka ce kaza, to gani na zo, me dalilin da za ka ce kaza? Sai ai ta yi. Ai ƙwarai da gaske. Ka ga dai wannan da kake, ai ka san ilimi ne.
A gaskiya.
To sai dai kawai ka roƙi Allah ya isma da inaya, ka roƙe shi hidaya.
Eh.
Eh, ba tsimi babu dabara. Ko yanzu a zamanin nan ai kana jin abubuwan da ake yi, ko ba haka ba?
Eh.
Eh, za ka ji ko a rediyo ko a wani abu ai ja aya su ja abubuwa, amma sai ka ji kai yadda ka ji a gurin malaman soro ba haka ka ji ba. Eh, akwai wata magana. Eh, to ai shi ne wannan sai inaya. Dole dole sai fa ka dage roƙon Allah ya baka istiqama. Wannan istiqama da ake magana ita ce mai matuƙar wato wahala. Eh, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu istiqama.
Amin. Amin. Qala ta'ala.
Eh, Allah madaukakin ya ce, sarki ya ce.
Wa in tazahara alayhi fa inna Allaha huwa maulahu.
Eh, to an shiga wata fassara daban, malam ya shafa ya gama kawo wancan ɗinsu. Eh, kuma ina tunanin malam ya shafa ma ya kawo ne dan saboda tana nuna farar annabi. Kaga ai shi sufi ne, ba mutakallimi ba ne, yana daga cikin wanda ake ja da shi. Yana daga cikin wanda sun yi magana za su iya maida musu da martani. Ya amma ga ya kawo saboda hikimatu ba da ta mu'mini. Daidai ne, saboda haka sai ya kawo daidai, inda ko ba daidai ba sai ya kawo ce ba daidai ba ne ya mutum. To ya koma ya ce wa in tazahara alaihi. Wannan ana magana kissar Ummul mu'minin ko da aka samu wannan matsalar da aka samu na Ummul mu'minin Aisha da Ummul mu'minin Hafsa. Shi ne Allah ke cewa in tazahara alaihi, in kun yi fito na fito da annabin nan nawa, to ku sani fa inna Allah huwa maulahu.
No.
Eh, to ai kaga ji har aya me kenan take nufi? Ba shi da ba a zamanin mu ne ko mu yanzu ba shi da ubangida kenan sai Allah.
Al-ayata.
Eh, to akwai wanda zai ja da Allah ya sha?
A'a ina.
To shi ne kawai mafhumin zancen ya fito da darajarsa kenan. Al'ayat ay maulahu ko ay waliyuhu wa salihul mu'min, ai shi zai jibinci al'amarinsa.
Al'ayata. To, maulahu ay waliyuhu salihul mu'minin.
Duk wanda zai faɗa da annabi, to shi kenan sai ya shirya zai yi da Allah ne.
To,
Ko wa salihul mu'minina kuma, to ko ma da salihul mu'minina zai yi, ba zai kai labari ba.
nina. To, qila al-anbiya'u.
Eh, ana wata faɗa aka ce salihul mu'minina da ake nufi ana nufin fa annabawa ne, ba ga maganin mutane ake nufi ba.
To, wa qila al-mala'ikatu.
Eh. Eh, har ma wasu suka ce har ma ana nufin mala'iku ne.
To, wa qila Abubakarin wa Umara.
Eh. Eh, to kuma wasu suka ce Abubakar da Umar.
Wa qila Aliyun radiyallahu anhu ajma'in.
Aliyu, wasu suka ce Aliyu, Allah ya ƙara yarda a gare su. Wakila al-mu'minin ko ala zahiri, kuma wasu suka ce Ma dai me aka ce a cikin waɗannan da aka faɗa, ko mun abin mutum abin da yake da shi, to ba in ma an ce salihul mu'minina ne, to ai kaga salihul mu'minina abin da ya faru a baya na annabawa, an yi rigingimu, an yi kaza, an yi kaza, a ƙarshe waye ya yi nasara, wane ne bai nasara ba?
على ظاهر.
Annabawa su suka yi nasara. Kafirai tun a duniya an ga abin da ya afka musu. Wanda zai ja da annabi ko ya masa wani ya shirya, tarihi baya ƙarya, zai maimaita abin da duk wanda ya samu waɗancan, mutumin da duk yayi irin aikin da ya samu waɗancan bai tuba ba, to shi ne zai same shi. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu istiqama, Allah ya ba mu inayarsa, Allah ya shirye mu, Allah ya taimake mu mu dinga kiyaye martabar annabin da ake ta faɗa mana, ana gaya mana ne don mu san martabar, kuma mu roƙi Allah ya ba mu ikon kare ta, kuma ya ba mu ikon yin gwargwadon yadda za mu ma mu nuna tashi martabar. Allah ya taimake mu, Allah ya shirye mu, Allah ya ba mu istiqama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abin da ya kamata a lura, malam yana tambayar kan alkashafu ne na Zamakhshari. Amma abin da tarihi ya tabbatar, kamar yadda na faɗa ne, shi ma yana daga cikin wanda ya tumbatsa a ilimi, kuma asalin shi ma mutazili ɗin ne, kuma yana daga ciki shi ne ma duk inda ya je ko a ina ne zai faɗi sunansa ya ce al-mu'tazili, baya shakka, saboda baya shakka akwai wanda zai iya kada shi a ilimance. A ilimance baya tunanin akwai wani daga ko a ina ne zai ce shi mu'tazili ne. To amma tarihi ya nuna cewa kusan ƙarshen rayuwarsa ai ya tuba, ya ta istighfari, kuma wasu abubuwa sun nuna cewa Allah ya karɓi tubansa. Wallahu a'lam. Amma abin da malamai suke abin nan masu tarbiyya, musamman malaman soro, abin da suke nuna ai za ka ga mu dai a tarihi dai ban sani ba tunda ba wani nisa muka yi ba a karatun, amma dai ko a zance ko a kawo wani fassara ko a istishhari ko wani abu, malaman soro ba za ka taɓa jin sun yi wani magana a kashafu ba. Ruwansu su je can su abin iya su isu. Kar ma su faɗa ma ya fi min ƙaunin illa ladayhi raqibun atidun. Kar su faɗa ranar kiyama a titse su a ce kaza, ba za ma su yi ba. Saboda haka irin masu ɗan ƙaramin bincike sai dai a yi taka tsantsan. Amma gaskiya ba a cika son ka karanta alkashafu ba, musamman mu da muke ɗan zamani, musamman wanda za su yi karatun zamani. Wani lokacin wato hujjoji suna fuskar mutum ba yanda zai yi a halinsa na ɗan adam, ma'ana suna fuskarsa shi ne in aka gaya maka hujja, to kai ƙaramin ilimi ne da kai, bayan da za ka rushe wannan abu, to ai dole ka ɗan sallama, sai ka ringa ganin haka ne, haka ne ma za ka gani saboda kayan iyayenka ba za ka iya ganewa. To shi sa ba sa son a ɗan dinga shiga irin su wannan alkashafu ɗin, irin su Jahiz, waɗanda duk sun yi nisa, kuma an tarihi ya tabbatar da ba sa karuwa a cikin sauƙi. Su Jahiz su abin nan ba sa, sai yan uwansu masu gwaraza sun yi abu abin. To a nasiha dai ɗin dai wanda Allah ya taimake shi zai iya tsinto, akwai littattafai da dama da suka bi tafsirin gaba ɗaya, duk suka fitar da wuraren da na mu'tazilanci ne. An yi littattafai da yawan gaske a ciki an fitar da wuraren da suke na mu'tazilanci. Amma dai ga littattafai na Ƙurɗabi, shugaban tafasir, ga su Suyuɗi, ga su Abdullahi bin Fodi, duk wannan sun ishe mu na sunna ne kuma na irin tafiyar mu ce. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya ƙara mana lafiya. Allah ya taimaka maka. Allah ya buɗa. Daga mana gashi mun yi sirrin istighfarin nan.
Na'am.
Da irin abubuwan da Allah ya hore wa ma'abota shi. Daga mana akwai adadi ne?
Eh to.
Daga mana.
To ga shi nan dai, shi dai istighfari na Allah ce yayi ayi istighfari.
Na.
In tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara ko?
Na.
Da kuma musamman istighfarin asuba lokacin da Ba ko a huɗu. Wa bil asharhum yastaghfiruna. To waɗannan suna da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, musamman na asuba ɗin.
Kafin alfijir kenan.
Eh, kafin alfajir ya fito. Wasu kuma malaman suka ce har ma bayan alfajir ɗin. Eh, amma dai mutum dan ya samu ya abin da sai ya fara lokacin, ko da mutum lokacin sahur ya tashi. Eh, gwargwadon iko ko sau 10 mutum yi. Eh, na ga wasu malamai suna ta dogon bayani akan istighfari ɗin, musamman na ga Daurawa. Eh, akwai wani ba san yadda aka yi ya haɗa ba. Ya akan istighfari sai ya sako maganar Daurawa. Ya ce duk abin da ya dame ka ko na rashi ko na iri ne, ya ce kawai kar ka damu, riƙe istighfari, wallahi sai ka ga ya warware. Yana gama bayanansa kakaf kakaf ɗinsa, sai ya sako wannan limamin Gadon Ƙaya, shi ma sai yake bayani akan istighfari. Sai da ya sako mutum uku, na huɗu sai ya sako Umar Sani, ya dinga bayanin akan istighfari, ya dinga bayanin falalarsa. Ya ce komai kake nema a wurin Allah kawai yi ta masa istighfari, za ka ga bambanci. To amma dai gaskiya su ban ji sun faɗi wani adadi ba. Amma dai akwai masu ba da adadi, yawanci galibi malamanmu ne su baye. Amma yanzu tun da mu muna ɗan tafiya kaɗan kaɗan ne, ɗan firamare ne. Kawai mu je mu ta iya inda za mu iya.
Kamar lafazin
Sai dai ko ku su Sharifi da yake kun yi nisa, wataƙila in an bincika sai a samu adadin.
Malam mun tuba.
To Malam Isa ya ce muna bara.
Malam, kamar lafazin istighfar, wani ana kace ana cewa astaghfirullah, wadansu kuma suna astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum.
Na. Na.
To wani ya ka ɗauka kenan?
Kowanne ya ɗauka da kowanne ya zo a cikin hadisi. Kowanne ya zo a cikin hadisi. Wani hadisi ma ya nuna da wanda duk ka fara ba abin da zai yi abin da ɗinka, ko daga na ƙarshen ka ɗauko kala da shi farko ko abin nan, duk ba zai cutar da
Allah ya saka da alheri.
Muhimmancin da istighfari kuma gaskiya ne, yana da matuƙar muhimmanci musamman a azumin nan. Ya kamata mutum ya tashi sahur ya yi istighfari ko 10 ne kai. Yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Ba tunda ka ga ba shi da astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa ko astaghfirullah astaghfirullah, duk wanda mutum ne yana da kyau ƙwarai. Shi sa za ga a ɗariƙa ai kaga ana wazifar sunan da asuba. Duk waɗannan lokacin da yamma da asuba.
Allah ya saka, Allah ya saka da
Allah ya samu dace.
Kallawa na ce ‘yan ɗariƙa, ‘yan ɗariƙa, na ce ‘yan ɗariƙa, na ce ‘yan ɗariƙa ‘yan gata ne.
Kawai dai a yi istighfari, kowa ya yi istighfari, ba sai an yi magana ɗariƙa ba. Maƙamul ihsani ne, shi kuma ba kowa ne zai iya ba. Kar mutum ya je garin neman gira kuma a je a rasa idon gaba ɗaya. Maƙamul ihsani ne shi kuma wuya ne da shi. Yana da wuya.
Haka ne.
Sai ka zama na Allah. Shi kuma ba a zama na Allah sai mutum ya gamu da wato abin da baya so kala kala. Sai Allah fa ya tace. Ba a baka digiri sai an ta jarrabawa iri iri, level 1, level 2, level kaza. Ana ta tacewa. Sai an tace. Duk tsari ne suka kwafo daga wurin Allah. Ba wanda zai ga ka ce ya ce shi na Allah ne, to fa sai ya shirya, sai a shirya. Sai a zo abin nan, ai ta fama abin nan. Al'anbiya ko summal amsal, summal amsal, ai haka annabi ya ce. Gwargwadon matsayinka a wurin Allah, gwargwadon jarrabawa da za a yi maka. Ba wasa babu. Hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna. To wancan maqamul ihsan ɗin ke. To kawai mu tsaya a inda muke al-iman wal islam. Mu ta yi kuma a hankali har hankali sai a yi musu. Allah ya samu dace.
Allah ya saka da alheri, Allah ya kai mu gobe, Allah ya kara wa da lafiya. Akwai adadin Ayatul Kursi da ake ya kammala.